Bismillahir Rahmanir Rahim. Silar Maraici kashi na 12. Ka ji munafukai, ko ma wace ce dai, ke da uwar kuma zan yi ba ku ba. Ita ba sa'ar yin ki bace ba, wannan sai mu. Kice kice suka fara kokawa, Madiha sai tsiwa. Duk ta bi ta ta ya kushe ta. Ummi da ke ciki ta fito da sauri da carbi a hannunta. Subhanallahi, me hakan? Fariha, me ke faruwa? Nan da nan Fariha ta shiga labarta wa Ummi dukkanin yadda aka yi da komai. Ummi ta jinjina kai tana kambama lamarin. Da sauri ta janye Madiha daga kokawar da suke yi. Ba tare da ta jira komai ba ta wanke fuskar Madiha da mari. Nan da nan kuwa Fariha ta saka kuka. Daman haka suke yi a duk sanda ɗayansu ya yi laifi ake hukunta shi. Don Allah ki yi haƙuri Safiya, yarinta ce ba za su ƙara ba. Ummi, ba fa abin da na yi. Idan kika sake buɗe baki kika yi magana, Allah sai na mugun ɓata miki rai Madiha. Ba ta haƙuri. Madiha ta ɗaga kanta idanuwanta na zubar da ambaliyar hawaye. Ta sauke kallonta akan Safiya da ke hura hanci tana ƙara fankamewa. Allah ya baki haƙuri. Tana baki haƙuri. Yo ciki take yi, ni ban ji me take faɗa ba. Ki buɗe baki ki sake faɗa mata. Ki ba ta haƙuri. Ta ce ba ta ji ba. Madiha ta sake fashewa da kuka, ƙiri-ƙiri ba ta da laifi. Amma Ummi ta ɗora mata ɗoriyar bawa Safiyan haƙuri. Allah ya baki haƙuri. Ta faɗa da ƙarfi. Jijiyoyin kanta sun tashi ruɗu-ruɗu saboda tsananin ɓacin ran da ke cikinta. Tana baki haƙuri Safiya, don Allah ki yi haƙuri. Wannan kuma matsalar ku ce, sannan kada rana irin ta yau ta sake faruwa, don wa billahi lazi jina-jina zan yi wa mace. Kuma wannan ne kashedina na farko kuma na ƙarshe akan kowane shishigi da kuke ƙoƙarin mana. Dama an ce ai tsintacciyar mage ba ta mage, da izinin Allah duk bolar da aka kwaso ku sai kun koma inda kuke sai an mayar da ku aikin kawai. Ta buga cinya haɗi da zabga musu harara ta fice zuwa sashinta. Madiha wani kukan ya kubce mata ta shige cikin gida da sauri. Fariha ta bi bayanta ita ma tana kukan. Ummi ta ɗan yi jim a tsaye sai kuma ta juya ita ma ta shiga ciki. Bakinta ɗauke da sallama suna zazzaune a falo. Madiha ta kifa kanta akan kujera tana kuka. Yayin da Fariha kuma ke rungume da kan Madiha ɗin a jikinta. Waje Ummi ta samu ta zauna kanta akan 'yan wayarta mai torchlight tana dannawa. Lalubo lambar Junaid ta yi, ta kira shi. Wa alaikas salam. Yayansu, alhamdulillahi. To sai ka ƙaraso. Allah ya taimaka, amin amin. Suna zazzaune dai, Madiha ta miƙe ta koma ɗaki. Banɗaki ta shige ta wanko fuskarta. Ta zauna akan 'yar katifarta, yayin da ta ɗaga kanta sama. Tana kallon POP, baki ɗaya lissafin da ke cikin kanta, abubuwan da suka shuɗe ne ɗazu. Ta sauke na nauyar ajiyar zuciya mai tattare da ɗimbin damuwa. Ta saka hannunta ɗaya ta shafa kuncinta na dama, inda Ummi ta faskara mata mari. Waɗansu hawayen ne masu ɗumi suka shiga gaba da ziraro mata daga idanunta. Ba wai marin da Ummi ta yi mata shine abin da yake damunta ba, take saka ta kuka. Ƙire-ƙiren da Safiya ta yi ne na shirgo ƙarairayi ta gaya masu gidan. Duk kuwa da Yazid ya ce musu akwai CCTV da ke monitoring da recording faifan bidiyo na duk wani abu da yake faruwa a cikin gidan da ma waje. Gashi Yazid ɗin kawai suka sani, banda iyayensa da 'yan uwansa. Idanunta suka tariyo mata sauran 'yan uwansa ɗin da suka zuba musu idanu. Dogon tsaki ta ja haɗi da jan leɓenta na sama, ta haɗa da na ƙasa ta ciza. Bayan ta furzar da zazzafar iska daga bakinta. Zinat ya shigo falon, bakinsa ɗauke da sallama. Ya tsugunna har ƙasa ya gaishe da mahaifiyar tasu, ta amsa fuskarta a sake. Ummi, bakin har sun iso ne? Ya tambaye ta kansa a ƙasa. Sun iso yayansu. Allah sarki. Duk mun kammala gyara ko'ina. Amma kusan dai in ce tisawa muka yi, tunda kamfani sun gyara ko'ina inda ya dace. Ba mu daɗe da gama gyarawa ba ma suka iso. A lokacin ni na dawo nan ina watsa ruwa. Allah sarki, masha Allah, Allah ya sa sun dawo lafiya. Amin. Ummi ta faɗa sai kuma ta shiru. Zinat ya ɗaga kai ya kalle ta. Yayin da ya ga fuskarta, ya tabbatar masa da Tana cikin damuwa. Ya juya ya kalli Fariha, ita ma jikin nata a sanye yake. Ummi, wani abin ya faru ne? Fariha, me ke faruwa? Ummi ta sauke zuciya kafin ta shiga sanar da shi iya abin da ta sani. Kama daga gyaran da suka yi su kaɗai. Safiya da iyalanta ba su saka hannu ba. Ya zuwa ƙarar da su Madiha ta kawo har da mari da ta zabga mata. Zinat ya girgiza kai kawai. Ƙasan makoshinsa ya shiga nanata. Subhanallahi. Can ya sauke zuciya ya ci gaba da cewa, amma Fariha, ke aiki na wajen lokacin da Ummi ta dawo cikin gida ko? Eh yaya. To me ya faru? Nan da nan Fariha ta sanar masa komai. Har ya zuwa biyo su da Safiyan ta yi. Da marin da Ummi ta fuskara wa Madiha. Subhanallahi. Yanzu ina ita Madihan? Tana ɗaki. Ki kira min ita. To yaya? Tashi ta yi ta shige cikin ɗakinsu. Madihan na zaune a kan katifa da littafi a hannunta. Raba raita, ki zo in ji yaya. To, tare suka fita daga cikin ɗakin zuwa falo. Yaya, sannu da zuwa. Yau sannu, bi kyautar Allah. Ɗan murmushi kawai Madiha ta yi, kanta na kallon gefe. Ummi da Fariha sun gaya min dukkanin abubuwan da suka faru. Kuma ina mai baki haƙuri domin baki da laifi a ciki. Amma ina son ki san cewar kamar ko da yaushe idan kwatankwacin haka ta faru tun ma kafin mu dawo nan gidan, lokacin da muna tare da suka wa Ashiru, Ummi mahaifiya ce a gare mu, Madiha, kuma ta fi mu hangen nesa. Dukkanin abin da babba ya hango, to fa yaro ko da ya hau tsani ba zai iya hango shi ba. Uwa uwa ce a gare mu, ba mu da wanda ya fita a wajenmu. Haka zalika dukkanin abin da ta ce mu yi, in dai bai karya shari'ar musulunci ba, dole ne mu yi shi. Kin ji Madiha? Zama da ire-iren mutanen nan, ina nufin matar da kuka samu matsala da ita. Zama da irinsu sai haƙuri. Irinsu neman kariyar Allah ake daga sharrinsu da makircinsu. Don Allah kada ki sake bari abin da ya haɗa ku, ko da kuwa ko yaushe ke ce mai gaskiya kamar yau. Idan ta ja, ke sai ki sauke, kin ji ko? Na ji yaya. Yauwa, abu na biyu kuma, wannan mutanen mu muka zo muka same su, ba su suka same mu ba. Sun daɗe a nan, sun yi shekaru, sun zama 'yan gida. Don haka ba za su bari wani daban ya ƙwace musu mutanen gidan ba, kin ji ko? Eh na ji yaya. To masha Allahu. Ubangiji Allah ya kaɗe fitina a gaba. Allah ya sa wannan saɓanin da aka samu shine na farko kuma na ƙarshe. Amin yaya. Amin amin yayansu. Dukkaninsu suka shiga amsa addu'ar da ya yi. Sannan ki ba Ummi haƙuri. Wannan marin da ta yi miki ya nuna ke ɗin mai jin magana ce, kina bin maganan iyayenki. Kuma magabatanki sun isa da ke. Madiha, rayuwar da za mu ci gaba da shimfiɗawa a gidan nan daban take da wacce muka yi a gidanmu na baya. Can ɗin gidanmu ne, nan kuma a ƙarƙashin inuwar waɗansu muke. Dole mu bi yadda tsarukansu yake, sai a zauna lafiya. Ranar da Allah ya yanke mana da samuwar namu matsugunnin, shi kenan sai mu tattara mu bar musu nan ɗin. Sannan don Allah kar ki ce za ki saka haushin 'yan gidan a zuciyarki, su ba su da masaniyar komai. Kuma ya Yazid ma ya ce akwai CCTV, za su ga komai. Fariha ta faɗa tana murmushi. To kin gani ko? Masha Allah. Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗora mu akan maƙiyanmu. Allah ya dafa mana, ya mana buɗi na gari. Allahumma amin. Haka dai suka yi ta zantawa akan al'amarin, kafin daga bisani su shiga wata hirar. Junaid sai da ya tabbatar Madiha ta daina yin fushi, sannan ya miƙe ya tafi ɗakinsa. Wannan kenan. Ranaku na shuɗewa, rayuwa na canzawa. Fariha da Madiha sun ƙara girma sosai, kwanciyar hankula ya wanzu, yayin da rayuwarsu ta samu canji sosai. Sun ƙare ajin babbar secondary school na ɗaya wato SS1. Ga wani kusanci sosai da ya kulli sosai a tsakanin su da Hibba ƙanwar Yazid. Sabar ƙawancen nasu ya yi nisa sosai. Hibba da kanta ta samu mahaifinsu da ya sauya su Madiha makaranta, su dawo tasu.
Kasancewar ta gaban goshinsa ce yana ji da ita. Nan da nan ya saka Yazid ya yi musu sauyin makaranta zuwa ta Sihibba, ta 'ya'yan masu kuɗi da ake damawa da su a gwamnati ko kasuwa. Lamarin sai godiyar Ubangiji kawai. Sannan a hankali duk wani matsatsi da ke damunsu yana warwarewa a hankali cikin ikon Allah da buwayarsa. Wannan kenan. A zazzaune suke a falon da ke gidansa abokinsu T-Boy. PSP game suke bugawa, wayarsa ta fara ƙara a lokacin da suke buga musun cewa shi ya cinye Bijiniyo. Tamkar ba zai ɗauka ba, ganin da ta katse ake sake kira, ba tare da ya duba sikirin ɗin ba. Ya ga kowane ne. Hannunsa ya sa ya miƙa ya ɗauki wayar tasa. Ganin mahaifiyarsa ce mai kiran, hakan ya sanya shi miƙewa da sauri, ya yi wajen balkoni ya tsaya. Wa alaiki salam, na'am, barka da rana. Ok, yanzu haka? To shi kenan, ba damuwa. Zan duba ɗin, alright, take care. Ya katse kiran, riƙe da wayar a hannunsa ya shiga WhatsApp. Ya danno kan chat ɗinsu da ita. Hotunansu ta tura masa, ya yi zooming kowace yana taɓa baki. Lokaci ya saka wa wayar ya zura ta aljihun gaban rigarsa ya koma ciki. Maza, ko kun yi new cat ne? New cat ne mai fa? Eh mana, na budurwa nake nufi. Ya masa fuska ya yi, ya riƙe game ɗin a hannunsa ɗaya. Kamar dai ko da yaushe hotunan 'yan mata ne aka turo min na zaɓa ɗaya daga ciki. Ni ba wacce ta mun ma. Ni gaba ɗaya ma ban san me yasa ake takura min akan na nemo matar aure ba. Eh, me zan wa matar oho? Tibo ya ja dogon tsaki yana hararar Rayyan da ya ɗau robar ruwa yana sha. Ka san Allah, ka gode wasu babba da suke ma ƙoƙarin nema maka matar da za ka aura. Ni faran nan mama ce ta mun sai na yi hankali za su bari na yi aure. Imagine da girmana da komai, amma duk da haka ban da hankali a wajensu. Dariya suka kyalkyale da ita banda Rayyan da ya sake ɗora fuskarsa ta mau. Maga babies ɗin ga su. Ba ruwansu, ba ruwansu babba ma a ciki ba. Ya zaro wayar ya miƙa musu. Suka shiga zoomin hotunan kowace, suna ƙura mata idanu, suna yabawa ga tsarin kyawun kowace da dirinta. Sai bayan la'asar ya bar gidan, ya koma gidansu. Kai tsaye ya wuce ɗakin Hajiya Fadila. Tana zaune akan sallayarta da tarbi a hannunta. Ya shige cikin ɗakin bayan ya yi sallama. Tana ganinsa ta dashare haƙora, haɗi da ajiye tarbin da ta ƙarasa ta a gefe. Ɗan yaye, sunan da take kiransa kenan, domin ita ta yaye shi. Tun daga lokacin kuma yake hannunta. Na'am, Hajiya ta barka da rana. Barkanka dai Rayyanu. Yanzu ka dawo? Eh Hajiya. To sannu da ƙoƙari. Ga abinci can. Ban daɗe da zuba na ci ba ko a ɗumama maka. No Hajiya, cikina a cike yake. Kuna dai tsayawa ku ci abinci sosai a makarantar nan ko? Ɗan murmushi ya yi, haɗi da saka hannu ya shafo ƙasan ƙeyarsa. Ya rasa ma wace irin ƙarya zai shiryo mata. Don gaba ɗaya ma rabonsu da zuwa makarantar tun kwanaki, ita ma ba lecture suka shiga yi ba. Haka kawai ya ce da ita. Alhamdulillah Hajiya, sosai ma? To masha Allahu. Abu ya yi kyau, kana zuwa wajen bafanin naku ko? Sarai ya gano inda take nufi, ya kada kai kafin ya ce da ita. Eh, muna waya. Ranar ma Baffa Haidar ya sa na ɗauko Na'im muka tafi makaranta. Masha Allah. Lokaci zuwa lokaci ka dinga zuwa wajensu, kana gaishe su, musamman gidan babbanku Hammadu. Tun da dai nan kusa ne ba nisa. Insha Allahu Hajjaju. Yauwa, Allah ya yi muku albarka. Amin Hajjaju. Ya ɗan jima suna hira kafin ya miƙe ya fice zuwa ɗakinsa. Yana shiga ya wuce ban ɗaki, sai da ya rage cikinsa tukunna, sannan ya yi wanka haɗi da ɗauro alwala. Kaya ya sauya zuwa jallabiya mara nauyi. Ya zauna akan kujerarsa Haɗi da miƙe ƙafafunsa, yayin da kansa yake a sama yana tunani. Rayuwar baya kawai yake tunowa. Miƙewa ya yi saboda tsananin yadda kansa ke sarawa. Ya nufi wajen durowa ya zaro wani ɗan ƙaramin akwati baki. Takardu ne a ciki da waɗansu tsofaffin hotuna. Hotuna ya zaro guda uku duk sun ja ƙura. Ya yago tishu ya goge hotunan. Kyakkyawar fuskarta ta bayyana. Haƙoranta a jejjere farare tas, ƙaramin ciki da haƙorin maka guda ɗaya. Ta sha ɗaurin ture ka gatsiya. Gefe da gefen kumatunta kuma sun lotsa dimple ne da ita. Hannunsa ya sa ya shafa fuskar. Ji yake tamkar ita ce a gabansa. Ya furzar da iska gaba ɗaya. Bakinsa ya ɗauki ɗumi. Hannu ya saka ya kekketa hotunan. Ficewa ya yi zuwa kicin, mami ce tsaye a gaban gas cooker. Kai kuma yaushe ka dawo? Ban daɗe da dawowa ba mami. A kawo abinci ko? A ƙoshe nake wallahi. Har da wallewa? Haba Rayyan. Kai shi kenan haka za ka zauna ba cin abinci kamar ba namiji ba? Sosa ƙerarsa kawai ya yi. Ya ɗauki ashana zai fice daga kicin ɗin. Ta kira sunansa. Rayyan. Na'am. Me za ka yi da ashana? Zan ƙona abu ne. To, idan ka gama sai ka ajiye a saman cabinet. Sululu yanzu za su iso. Kar su ɗauka. To mami. Ficewa ya yi daga kicin ɗin ya shige ɗakinsa. Ya tattaro hotunan ɗaya. Ya tattaro hotunan da ya yayyaga. Ya shige da su cikin banɗaki. Cikin sink ya zuba su da ke babu ruwa a ciki. Ya bushe. Ya saka ashana ya ƙyasta musu. Nan da nan suka hau ƙonewa. Suna gama ƙonewa ya yayyafa wa tokar ruwa. Ya zuba a shara. Ya koma ya kai ashanar kicin. Allah ya ji ƙanki nanata. Hawayen da yake ƙoƙarin makalewa ne suka shiga kwararowa daga idanuwansa. Ya lumshe idanunsa, yana mai tariyo rayuwarsa ta baya, shi da ita a lokacin da tana raye. Wannan kenan. Ta kasance Juma'a ranar da take keɓantacciya ta motsa jiki wato physical exercise a makarantar tasu ta Eloquent International School. Daga ajinsu suka fito dukkaninsu a aji ɗaya suke, amma kowanne da ɓangaren da yake. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 12, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 13 domin jin yadda ta kaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,